Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci. Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya kaga ya zauna, kullum ka gano sabon.
Lokacin da aka samu mulkin kai da farko-farkon nan, ni ina minista. Chief Awolowo yana shugaban adawa, leader na opposition. Idan an zo za a yi meeting na House, za a yi taro, kafin a fara taro zan bar wuri na in je wajen Chief Awolowo in durƙusa in gaishe shi a gaban kowa. Ga 'yan majalisa, ga 'yan kallo suna gallery. Wata rana sai Prime Minister ya kira na, ya ce, "Ɗan Masani, na ga wata haramtacciyar ƙawance da kuke da Awolowo." Na ce, "Ranka ya daɗe, kai ka sa ni. Ni ne mafi ƙarancin shekaru a gwamnatinka. An ɗauka ni ɗan gatanka ne. Idan na yi wa wani babban rashin kunya, za a ce kai ne ka sa ni. Kuma na san ranka ya daɗe kai dattijo ne, ba za ka so in wa kowa rashin kunya ba." Sai ce, "Allah ya maka albarka, ka ci gaba."
Lokacin kana da shekara nawa?
29, 30. Ce ka ci gaba. Ka ji dattaku. An taɓa yin rikici tsakanin Azikiwe da Mbadiwe. Mbadiwe, ka san mun yi gwamnati na haɗin gwiwa da NCNC da NPC. Mbadiwe shine shugaban ministocin NCNC da suke cikin wannan gwamnatin haɗin gwiwa. To sai aka ɓata da shi da shugaban jam'iyyar Azikiwe, yana shugaban ƙasa shi Azikiwe. Sai aka kori Mbadiwe daga NCNC, aka fidda shi daga minista. Prime Minister, Allah gafarta masa, sai ya ƙirƙiri wani ofis a ofishinsa, sai ya naɗa Mbadiwe. Ya ce abin da ake cewa ba daidai ba ne mutum, babban mutum irin wannan a bashi baya komai. To amma ba wannan ba ne kurum. Ashe so yake ya samu dama yadda zai daidaita tsakanin waɗannan dattijai. Mbadiwe yana ofishin Prime Minister yana aiki. Prime Minister yana kaiwa da kawowa tsakanin Zik da Mbadiwe har sai da ya daidaita tsakaninsu. Aka mai da Mbadiwe ya zama ɗan NCNC, aka sake naɗa shi minista, aka sake mai da shi shugaban ministocin NCNC. To abin ban sha'awa a nan, Prime Minister ɗan NCNC ne? Prime Minister Ibo ne? To ai wani zai zato tunda yake ma ana rikici, bari ma ya amfani da rikicin ya daɗa farraka tsakaninsu, su daɗa wargajewa. Bai yi ba, yana duban ƙasar. Haɗin kanmu shine muhimmanci. A lokacin duk abin da ya shafi Najeriya, daidai gwargwado za ka ga sun haɗa kansu. Najeriya ce a gabansu ba kansu ba. Sun shiga siyasa don su bauta ba don a bauta musu ba. Sun shiga siyasa don su bayar ba don su sama ba. Sun shiga siyasa don su bauta wa jama'a. Sun shiga da ra'ayin nan cewa shugaban mutane bawansu ne. Don haka za ka gani wayannan manyan mutane, musamman irin su Sardauna, su Tafawa Balewa, lokacin da Allah ya yi musu rasuwa, ba su bar komai ba. Sardauna bashi ake bin sa a banki. Tafawa Balewa bashi da kwabo a account ɗinsa. Gidan Sardauna na ƙasa ne a Sokoto, haka na Tafawa Balewa.
Ba su da wasu motocin haya, ba su da gidajen haya, ba su da hannun jari a wani kamfani, amma sun wa jama'a aiki. To amma da abin har yau ana ambatansa, ana amfani, ana musu addu'a, ana yin koyi da su. A lokacin akwai mutunci, akwai kamanta gaskiya da adalci. Adalci shi ke tabbatar da gwamnati. Mulki yana tabbata da adalci ko da da kafirci, amma ba ya tabbata da zalunci ko da da musulunci. Wayannan mutane sun yi adalci. Ai a Ikko inda prime minister yake yanzu, duk maganar da muke zancen mai ne. Ni ne na zama minista na mai na farko bayan independence. Kafin na akwai Baba Ribadu, Minister of Mines and Power. Da aka yi zaɓe na 59 na 1959 na independent, na gaje shi. Na zauna a wurin Mines and Power, sha'anin fetur, lantarki da ma'adanai duk suna ƙarƙashina. Kusan shekara 7 ne a wurin, tun daga 1959 har zuwa 1966, lokacin da aka yi coup, aka yi juyin mulki. Mai yana ƙarƙashina. Duk abin da ka gani wanda yake ana yi a mai, kusan mu ne muka fare shi. Da kamfani ɗaya ne yake, Shell. Ni na sa kamfanoni suka shigo don a samu a yi gogayya, mu ci amfanin abin sosai. Ni na shigar da Najeriya OPEC. Ni na fara yin refinery. Refinery na Port Harcourt nan ni ne na buɗe shi. NNPC mu muka fara yi, ni na fara yin sa, da sunansa NOC, National Oil Corporation. Abubuwa da dama irinsu. Amma a cikin shekarun nan 7 da aka yi, Prime Minister bai taba ce da ni ga wani kamfani ko wani abokinsa ko wani dan uwansa a bashi license ko a bashi rijiyar mai ba. Bai taba yi ba. Bai taba yi ba.
To kafin mu ci gaba, ranka ya daɗe, jama'a masu kallon mu, cikin wannan shiri na musamman muna tattaunawa ne da Dr. Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule, Dan Masanin Kano. Muna magana ne akan abin da ya shafi mulkin mallaka da kuma mulkin kai, inda yake ba mu bayani akan yadda suka yi mulki tare da su Prime Minister, wato Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ranka ya daɗe, idan mun ci gaba cikin wannan shiri, gwagwarmayar nan da aka yi na samun 'yancin kai, bayan an samu 'yancin kai aka zo aka yi juyin mulki, sojoji suka karɓa. To da mulkin soja da mulkin farar hula, tunda duk 'yan ƙasa ne suka kasance suna yi, wanne ne ka ga ya fi fa'ida ma 'yan Najeriya?
To a bisa gaskiya, shi juyin mulki da aka yi wa farar hula, ni a wurina ai rashin zalunci ne kuma da ci da zuci. An ce ƙasa ta rikice, ina yadda akwai rikici a ƙasa a lokacin da aka samu wannan, domin ana ƙoƙƙona motoci, ana ƙoƙƙona gidaje, tun na yadda. Amma ai mun yi abubuwa da yawa irin waɗannan kafin wannan, wanda cikin ikon Ubangiji muka tsallake rijiya da baya. A 1950 ko da shida ne, an yi rikicin ƙidaya a majalisa a Ikko. Saboda wannan rikici ƙasar kamar za ta rabu. Hankali ya tashi. Dattijan arziki a bayan fage suka a kai a kawo. Abin mamaki, da safe wata rana sai Prime Minister tashi ya yi wata magana, ba ta wuce minti 5, 10 ba. Magana ta ƙare, aka karɓi ƙidaya. Kaga mun tsallake wannan. An zo an yi zaɓe na 1964.
Wanda wasu jam'iyyoyi manya suka ƙi shiga. NCNC ta ƙi yin zaɓen, Action Group ta ƙi yin zaɓen, NEPU ba ta shiga ba, UMBC ba ta shiga ba. Mu NPC da sabuwar jam'iyya da Akintola ya kafa don ya balle daga Action Group, UNDP, mu ne muka shiga zaɓe. Muka ce mun ci zaɓe. Shugaban ƙasa zai ce bai yadda ba, ba zai kira prime minister ya kafa gwamnati ba. Har ma ya ce zai nemi ya ɗauki gwamnatin.
To ko me ya hana wa'incan shiga zaɓen?
Saboda sun ce ba su yadda ba, za a yi magudi, haka suka ɗauka. To a nan ma ƙasar ta tanjan-tanjan. Kowa ya yi imani a lokacin ƙasar za ta wargaje. Aka samu wasu dattijan arziki masu ƙaunar ƙasar suka shiga, musamman Sir Adetokunbo Ademola, wanda shine ya zama Chief Justice na farko ɗan Najeriya. Suka kai suka kawo, aka daidaita, aka ce dama jihar Gabas ba ta zaɓe ba, Midwest ba ta ba, mu Arewa da West, saboda Akintola yana West, mu ne muka zaɓe. Aka ce su je su yi zaɓe. Su ma suka je suka ci karansu ba babbaka, suka yi zaɓen su. Aka zo aka ce a zo a yi haɗin gwiwa. Shi aka kira wannan gwamnatin broad based government, gwamnatin haɗin ƙwarya. Kowa ya kawo ministocinsa, aka tsallake wannan rijiya da baya. 1964, 1966, a daren da za a yi coup, Prime Minister sun haɗu da shi da Mbadiwe da Okoth Eboh. Prime Minister yake faɗa musu, ke cewa rikicin da ake yi a jihar Yamma ya kai ya kawo, ba zai yadda ba. Gobe zai kawo dokar ta ɓaci, zai naɗa kantoma, zai sauke Akintola. Har ya rubuta abin da zai ce, ya ba Mbadiwe, ya ce ka tafi da shi gida, inda wani shawara da sassafe ka kawo min a gyara, zan yi magana. A cikin daren ya faɗa wa Premier Sardauna, ya ce to kar fa ka ji wai abokinmu Akintola ya kai mu inda sai dai kuma Allah ya fitar da mu, amma gobe zan kafa dokar ta ɓaci, zan naɗa kantoma. Wannan ne maganar da bai yi ba. Cikin daren aka zo aka tafi da shi. Kaga ashe da yayi wannan magana, ai kaga za mu tsallake rijiya da baya.
Haka ne.
To duk wayannan abe baɗe suka faru. To wayanda suka ga wayannan abe baɗe, a ce wani abu ya gagare mu? Babu abin da ya gagare Allah. Kuma Allah yana son Najeriya. To a zo a ce saboda wani dalili wai an zo an karɓi mulki, ba daidai ba ne. Ni a wurina an yi zalunci. To aka zo aka karɓi wannan mulki. Lokacin da ake mulkin nan na farar hula, saboda haɗin kan shugabanninmu da son ƙasar, sai da aka yi wani rahoto a duniya, aka ce a ƙasashe guda uku masu tasowa, cikin shekara 15 ko 20 za su yi kunnen doki da manyan ƙasashen duniya. Wayannan ƙasashe su ne India, Brazil da Nigeria. Saboda sun ga yadda muka taso, sun ga yadda shugabanninmu suke tafiyar da al'amura da kamanta gaskiya da adalci da haɗin kai da son ƙasa. To wayanda aka yi wa haka, a zo a ce da su ga wannan zance, ga magana. A wannan lokacin fa, idan kai ɗan Najeriya ka je wata ƙasa, abin ban sha'awa ne kai. Mutane suna sha'awarka, suna ganin girmanka, suna mutunta ka, saboda yadda ƙasar ta taso, saboda shugabanci na gari.
Su Tafawa Balewa, mutane masu mutunci, masu gaskiya, masu ƙaunar Allah, masu son ƙasar, ba masu kwaɗayi ba, ba masu son su tara abin duniya ba. Ga su nan. Sauran kuma masu haɗa kai da juna. Dukkaninsu su Awolowo, su Zik. Kar ma Sardauna ya ji a arewa. Domin a arewa ga Sardauna, ga yadda Sardauna ya fito, jikan Shehu Usman Dan Fodiyo ne, mujaddadi ne na musulunci. Kuma kowa ya san Sardauna tun daga zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo har ya zuwa yanzu, ba wanda ya wa musulunci aiki kamar sa. Amma duk da haka mutanen arewa da musulmi da kirista da arni da Birom da Babarbare da Ba'angashe da Bahaushe da Bafulatani da Bayarabe da Banufe da Igala da Idoma da Tibi da Jukun, kowa da kowa ya karɓi shugabancinsa. A wannan lokacin ma mu 'yan arewa ba ma kiran kanmu da sunan kabilanmu ko addininmu, sai mu ce mu 'yan arewa ne. Saboda me? Saboda adalci na Sardauna. Sardauna bai taɓa ƙin wani ba saboda addininsa ko kabilarsa. Bai taɓa hana wani 'yancinsa ba ko haƙƙinsa saboda addininsa ko kabilarsa. Kowa da kowa nasa ne, kuma ya yi adalci ga kowanne mutum. Irin wannan zama aka taso da shi. Shi ne sau ƙasashen waje da suka hango suka ce, "I, waɗannan za su zama wani abu nan gaba, za su yi kunnen doki da manyan ƙasashen duniya." Yau Indiya ai ta zama abin da ta zama, har nukiliya take da shi ko? Suna kera jiragen sama da jiragen ruwa da komai da komai. Ba duk duniya ba inda ake samun likitoci kamar Indiya a yau. Kuma in ban da China a yau, ba wata ƙasa da take da ci gaba da sauri kamar Indiya. Amma dubi irin yadda talaucin Indiya a da. Brazil ɗaya ƙasar tana nan ita ma sai jiragen ruwa suke, sai jiragen sama suke. Kuma duk duniya an ce babu masu tsari na sha'anin aikin gona wanda suka fi Brazil. Mu ko muna nan, barka ina kai noma gidan jiya. Shekara ɗaya muka kafa defense industry da Brazil. Ga Brazil ɗin da suke yau, mu defense industry ɗinmu na Kaduna sai kujeru muke yi. To, wayanda suka taso a haka, ai sai a ce inda an ƙyale su sun tafi, da yanzu ba a san inda muke ba. Mu ma da yanzu mun zama kamar Indiya ɗin. Sai soja suka zo suka yanke wannan abu. Tun daga wannan fa kuma sai aka shiga wasu abe baɗai.
To, bayan yanke wanda soja suka yi, an sake koma dimokuraɗiyya, amma kuma tsari irin na Amerika. To, shin menene bambancin, wanne ne fa'ida tsakanin parliamentary da presidential?
To, bisa gaskiya ni na san parliamentary, kuma shi ne turawan da suka mallake mu suka koya mana. A shi na yi minista, na yi memba, na ga yadda tsarin yake. Kuma a yanzu ina ganin yadda tsarin yake na wannan tsarin na Amerika da muka ɗauka. Ko meye dalilin da ya sa muka ɗauka? Ba mu dai koye shi ba yadda ya kamata. Dalili na, kaga da tsarin nan na parliamentary ba shi da tsada kamar na yanzu. Domin a da kusan abin da muke kashewa akan majalisa da 'yan majalisar bai wuce kashi 3 zuwa 5 ba na kuɗin ƙasar da muke kashewa. Kashi 3, kashi 5. Yanzu ko kusan kashi 30 ake kashewa akan majalisa da 'yan majalisa, wai haka aka faɗi. Kashi 3, kashi 30. A da taro da ake yi na 'yan majalisa, Sau uku ake yi. Akwai taron budget, a duba kasafin kuɗi na shekara. Mako 6 ake yi, kwana 42. In an gama, kowa ya tafi gida. Ba za a sake ba sai tsakiyar shekara, za a yi supplementary budget, a duba a ga wasu abebaɗai waɗanda ko aka manta ko kuma suka faru, a sake yi. Bai wuce mako 2 ko 3 ba. Sai fa in akwai wani abu muhimmi ya taso wanda ba a zata ba, shi ma a yi kira mako 1, mako 2. Matuka a yi taro sau uku. Kowa in an gama zai koma gida ya ci gaba da zaraffukansa. In kasuwanci kake ka yi, in ma'aikacin NA ne kai ka yi, in wata sana'a kake ka yi. Babu wai gidajen 'yan majalisa na dindindin, sai wurin da in sun zo za su sauka, in sun tafi ma a ba da wurin haya. Kuma a wannan tsarin ministoci 'yan majalisa ne. Za a zo ga 'yan majalisa ga ministoci, su tashi su yi tambaya, a ba su amsa. Minista ya kawo bayanin ma'aikata tasa, a zo a yi muhawara a kai a gabansa, a gaban kowa da kowa. Majalisa aikin ta kurin yin dokoki, gwamnati ta yi aiki, ma'aikatar shari'a ta yi shari'a. Kowa ya tsaya akan aikinsa. To yanzu an kawo wani tsari wanda su 'yan majalisar suna zaune a dindindin a fadar gwamnati. Kuma saboda wannan tsari akwai abebaɗai da ake bayarwa. An ce akwai, suna da sakatarori da masinjoji da ofisoshinsu da sauransu. Sai ka ji irin kuɗin da ake karɓa suna da yawa. Kuma ministocin nan sai dai in wani abu ya tashi a kira minista a ce za a tambaye shi. Ba a majalisa yake ba da a kowane lokaci a iya tambayarsa, ya iya tashi ya bayani. Abin a yanzu tsarin yana da rikitarwa, ba mu fahimce shi ba sosai. Tsarin yana da tsada. Wannan tsadarsa ta sa mutum sai a mutu sai na zama memba, domin saboda akwai samu, ba kamar da ba. To wayannan shine nake ce ya kamata dai a duba ko dai wannan tsarin in dai za mu ci gaba da shi, a san yadda za a sassabe, a daidaita yadda abun zai tafi daidai ruwa daidai ƙurji. Kada mu kwaso abin da ya fi ƙarfinmu. Akwai buƙatar a duba abin ƙwarai da gaske. Kuma ina fata an tashi dubawa za a duba da fuska ta rahama, kada a yi fushi, kada a ce ko saboda ƙyashi ne, kada a ce ko saboda wai ƙiyayya ce ko a'a, ƙasar za a duba. Domin mutane safa suna gunaguni, kada a bari fa su tumbatsa, gara a taro ta kusa. Kuma na tabbata su kansu 'yan majalisar su ma ba za su so abin da zai kawo ƙasar bala'i ba. Na tabbata za su so abin da zai kawo zaman lafiya da jin daɗi da walwala da sauransu. Amma akwai buƙatar gyara. Ni da za a ce in zaɓa, sai in ce gara jiya da yau.
To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu cikin wannan shiri na musamman don samun 'yancin kai, wato
A cikin 'yanci. Mai wannan hali yau shi ne haɗari a gane komai ya faɗa mana karya ne, don mun sallogar zambo ne, mai yin wannan la'ananne ne, ba masu siyasar maula ba, makiya 'yanci dillalai ba, da idan ba su tuba da wannan ba, haɗa kai ba zai wani karko ba.
Yanci kuma bai daɗa komai ba, mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci. Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya.